آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. A yan uwa, da mu yi ainihin zazzafar martani ga wa'innan mutane guda uku tsinannu la'anannu da suka yi ƙoƙarin kiran sharri ya auku ga ainihin malaminmu. Allah ya saka wa malamanmu alkhairi. Ba amfani mutum ya fito yana kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai kuma sabida hassadanka da Annabi ko gabanka ga Annabi, sai ka dinga kiran sharri ya auku da shi, kana masa mummunan addu'a, kana kafirta malami da duniya ta yadda da imaninsa da iliminsa, ka zo ka dinga kiran sharri ya auku gare su sabida kawai kai Allah ya sa baka son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka aka ce ma kai, haka aka koya muku, haka tauhidin ku yake, haka ikilasin ku yake, haka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in naku din yake? Ya mutane za su fito suna ƙoƙarin kare janabin Annabi da ƙoƙarin ɗaukan mataki akan duk wanda ya su'ul adabi ga Annabi, amma ku ba ku da wani abu, ba ku magana, ba ku da magana ƙaulun ma'arufun, sai maganan banza, maganan fasikanci da Allah ya sa ku tsinannu ne, lalatattu, marasa amfani cikin al'umma. Duk wanda ya ƙoƙarin zagin mai kare Annabi, me yake nufi? Ai idan kai ƙoƙarin mutum yana kare Annabi kana zagin sa, to wallahi akwai abun da kake nufi akan shi. Wa kake so ka zaga to? Wa kake so ka zaga? To duk wani sharri ko duk wani mummunan addu'a da kuka yi auku kansu, Allah ya mai da shi kanku, Allah ya tsine muku, Allah ya la'anshe ku, Allah ya ɗebe muku albarka, Allah ya hallakar da ku, Allah ya nisantar da ku da rahamansa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaura muku damuwa da masifa da fitina, tunda ku Allah ya ɗaura muku bakin baki da mummunar zuciya da bakar zuciya. Allah ya ɗaura muku saboda ba ku son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun fito suna kare Annabi har da a ɗauka a sace a Dabo TV. Idan na ce Dabo TV, kowa ya san tashan waye ne, an san waye, su waye suke karatu a gurin. Mumine ne ko fasike suke karatu a gurin, an san su waye suke karatu a gurin. Wai har da cewa wai yanzu malamin mu sun dawo kame kame. Malamin mu da kushe sun dawo kame kame akan Annabi. Annabin namu mu kaɗai ne ko annabin dukkan musulmi ne? Me yasa mu al'umma Annabi ba mu da, wasu daga cikin mu ba su da hankali ne? Me yasa wasu daga cikin mu jahilai ne, lalatattu ne, fasikai ne? Mutum ya fito yana, yanzu ko lauyan ubanka ya laifi, lauyan da yake kare ubanka, da ka so a zage shi, da ka zage shi? Sannan mutum ya fito yana kare annabinka, yana kare annabinka, ya bar dukkan wasu ayyukan shi, ya dakatar da komai ɗinsa saboda ya ba ma musulunci haƙƙinsa. Amma wai kai kana ikirarin kai musulmi ne, suna da aka baka mai kyau ma na musulunci saboda annabin ne na sai sama ma wannan suna, wai ka zo kana kushe su, kana zagin su, kana kiran sharri a gare su. Kiran sharri ya auku ga mutum babu kyau, amma tun da kun kira sharri da ta auku ga malamanmu, to wallahi mu ma mun mayar muku da aniyarku. Allah ya mai da sharrin zuwa kanku, Allah ya hallakar da ku yadda ya batar da Fir'auna da Hamana da waye, yadda ya hallakar da Abu Lahab, Allah ya hallakar da ku albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Ba ku da amfani. Abun nan ya ci min rai, ya bata min rai. Bai kamata a ce musulmi mu'mini bin ɗauka mutum duk kiyayyanka, duk kiyayyanka ga mutum. Faka ji mu fa malaman mu abin da suke yin nan ba suna yi saboda wai sun ki jinin Izala ko sun ki jinin Wahabiyya ko sun ki jinin Idris. Idris ba abun da ya tare mana ga mu, ba abun da ya toshe. Duk faɗe-faɗensa bai sa maulidin mu ya ja baya ba, duk faɗe-faɗensa bai sa ayyukan mu suka yi baya ba, ba abun da ya toshe mana hayaniya. Kamar yadda ka san idan kare na ma rana haushi, idan akwai abun da zai amfani to ya amfani, in ko babu abun da zai amfani mu bai dame mu ba. Mu akan taɓa Annabi akan sa muke siye. Idan kai ka mai da abun ko kungiyanci ko bangaranci, mu wallahi ba kungiyanci ko bangaranci ba ne ba. Ba maganan kungiyanci ko bangaranci tare da mu, mu maganan Annabi muke, kuma annabin nan naka ne, namu ne. Inda babu gidan da babu shi. To don me yasa kuma za a fito ana kare janabin Annabi, sannan ka fito kana zagin su? Saboda Allah ya Shege ɗan zina, duk wanda kaga yake zagin malamai da suke kare annabi ɗan zina ne, shege fasiki halakake. Don mutumin kirki ba zai taɓa zagin ainihin mutanen kirki ba. Yan iska, ɗan tasha, ɗan layi, asararru, fasikai da ka aifi irin wayannan, wallahi gwamma kai asara. Wannan ba asaran kwanciyanka da kai da matanka ba, asaran shi yadda su da ɗauka ɗawainiyar su. Ka zo ka aifi kafurai makiya annabi, wallahi gwamma baka aifu ba. Wallahi da na aifi makiyin annabi, Allah ka hana ni aifan makiyin annabi. Duk kai wanda dai sha'awar ma wata addini wacce ga cikin wata ƙungiya cikin addini ya tafi wata wahabiyya ko izala ko wani abu, Allah ka raba mu da aifan irin wa'innan. Wannan halaka ce wallahi. Ku ba ku da wani abu sai kiyayya ga annabi, ba ku da wani abu sai kiyayya ga annabi. Ku kiyayyan annabi shine kawai kulliyan ku, shine adon ku. Duk wani darajar annabi sai kun rushe. Har masu kariya ga darajar annabin su ma bara ku bar su ba, sai kun dinga sine musu, kuna kiran sharri a ku da su. To sharrin sai dai auku da ku da masu akida irin taku. Aya cikin nan izalan ma akwai na kirki sosai, ko wanda suka san darajar annabi, ba mu faɗa da su ba. Ku fasikan cikin su lalatattu da su kuke duk zagin da ne akan mutane guda uku nan, jairai fasikai. Wallahi akan su muke magana, ba mu magana akan kowa banda akan mutane guda uku nan. Kuma duk wanda ya taɓa malamin mu, mu wallahi ba mu yadda ba, ba mu yafe ba. Allah kuma sai ya saka mana da alkhairi. Akan me haka? Me muka muku? Me muka shi muku? Ba abun da muka shi muku, kuma ba abun da muka hana ku da shi, amma ba daidai ba ne mutum ya zo ya dinga ta suka ta su'ul adabi zuwa gare mu, ya ta kiran sharri ya auku gare mu. Wannan ba daidai ba ne ba. Mu ba mu yadda da wannan ba, kuma ba mu yafe ba. Kuma duk wani ilzami da kuka yi, Allah ya mai da shi zuwa kanku, Allah ya mai da shi zuwa kanku, Allah ya mai da shi zuwa kanku. Duk wanda ya yi su'ul adabi zuwa kanmu da mal, Allah ya mai da shi zuwa kanku. In iska kawai, mutanen banza, asararru, fasikai.